Qalat al mala'ikatu ya Maryam, baya kaɗan aya 45. Wato nan Allah ta'ala yana tunatar da manzonsa labarin halittan haihuwan Isa alayhi salam ta hanyar uwarsa Maryam ba tare da wasiɗan uba ba. To bayan ya ba da labarin tun farko ma ainihin uwar Maryam tun tana da ciki ta yi bakance akan ci abin da ta haifa za ta sanya shi a hidiman addini. To ta haifa kuma sai ya zama mace ta haifa, ta ambace ta Maryam. Kuma Zakariya alayhi salam ya raine ta, kuma ya riga abubuwa masu ban al'ajabi dangane da rayuwar da ayin da yake renonta, wanda ya sa shi mai addu'an Allah ya bashi zuri'a tayyiba, wanda kuma Allah ta'ala ya amsa addu'ansa aka bashi ta ya haya. To sai aka kawo batun haihuwar abin Isa alayhi salam, yayin da mala'iku suka ce suka yi mata albishir, ta ce ya za a yi ta sami ɗaga yadda take, sai haka Allah ya so. Kuma zai magana da mutane a gunya da kuma dattijo, kuma sai sanar da shi littafi da hikima da taura da injila, kuma manzo ne ila bani Isra'il. Wannan ci gaban za mu ci gaba, wa rasulan ila bani Isra'il, kuma zai zama manzo zuwa ga bani Isra'il. Kai ka ce wannan maganar tirin tirin ana ma Maryam albishir ne. To amma kuma daga cikin a cikin ayan tsakiyar ayan ba a ƙarshen ta ba aka fara wata magana, sai aka ce anni qarji tukum bi ayatin min rabbikum. Kaga magana an yanke ta, dama ba labari ake aka ɗauko ana bin shi tiryan tiryan kamar da ya auku mataki matakin da ya auku a tarihi ba, ko ba lura ba, darasi ne ake so a koyar. Saboda haka ma sai duk aka dunkula magana da aka ce wa rasulan ila bani Isra'il, cikon magana ne na zancen da mala'ika ke ma Maryam. Sai kuma yanzu aka ce shi wannan manzon kuma ya ce anni qarji'tukum bi ayatin min rabbikum, ko ba lura ba, amma sai aka ji wani magana, wato ko ba gaya maka ba, abin nufi bayan an yi albishir ga Maryam dangane da ɗaɗin nan ta haifi ɗa, kuma masha Allah shine dai Isa alaihi salam. To kuma da ya fara isar da sako, tun da an ce rasul ila bani Isra'il ne, to da ya fara isar da sako mai ya ce ma bani Isra'il? Ni na zo muku da aya daga Ubangiji, daga Ubangijin ko za ta nuna cewa ni manzo ne wanda Allah ya turo. Domin kowane manzo yakan zo da hujja wadda mutane za su yarda cewa eh wannan lalle Allah ta'ala ya aiko shi ne. To daga cikin ayoyin Isa sai yake ce masa na zo muku da aya daga wajen Ubangiji, anni akhluqu lakum min at-tini ka'ayati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Ni ina halitta muku daga yambu wani abu mai kamar tsuntsu, kuma in huri a cikinsa sai ya zama tsuntsu da izinin Allah. Wato in sami yanku in jujjuya shi ya kama da sifan tsuntsu, wato kamar yadda ake yin irin yan tsanaɗin na wasan yara, akan yi na roba da sauransu, amma shi kenan illa ya ka gan shi yana zaune. Yanzu ma akan yi wanda akan sa batir har ya riƙa ɗan ƙaran tsuntsu haka, ko yana ɗan motsi, amma dai ba yadda za a yi a ce masa ya zama tsuntsu ya tashi. Wani ko duk wani wanda ko ya zama ya ce ya tada wannan, ya ce ya mashi tsuntsu sosai mai tashi, to za a san cewa to wannan mai yin wannan abu to da izinin Allah ya yi, ko ba lura ba, saboda Allah kaɗai ne ke da iko kan ya maida abu sandararre ya maishe shi raye. Busasshen abu ba wani mai iko ya maishe shi raye ya sa masa ruhi, har wala kuma ruhi har wala wani abu ne da Allah kaɗai ke banta shi. Tana iya ma a maida wani abu ɗanye ta wata dabara, amma ba a sa masa rai ya motsi. To wannan kuma wanda ya ce bi izinin Allah, da izinin Allah, wanda yake da mutum da Allah ke yi kuma ya bani izinin yi, to kaga shi yasa ne. Wato wannan wa'annan mu'jizozi na Isa shi yasa wa'ansu da wanda hankalinsu bai kammala ba a zamanin Wanda su a da can kamar Rumawa su suna bautan gumaka ne, kuma sukan mai da mutum ubangiji, har akan yi bikin murnar mai shi ubangiji, wato kamar yadda ake ba da lambobin girma ɗin nan, to haka nan ake mai da mutum ubangiji, har a gina wuraren ibada nasa, a samar da limaman bauta masa, sai a ta girmama shi. In yi wata bajinta wanda aka kamar aka je yaƙi, ya nuna bajinta a wajen yaƙin wanda da ba don shi ba da ma an ci wannan garin da yaƙi, naka dawo sai a ce to a karrama shi, sai a ce me ya kamata, sai a ce ya kamata a maishe shi ubangijin yaƙi, shikenan sai a maishe shi ubangiji, sai a tabauta masa. Su Ruma suna wannan, har kuma sai a sami limaman bautarsa, duk ai mutumin mutum sa a riƙa ajiya ko ina cewa ne ake ba ba shi yake ce mu da ba din shi ba da an ci mu a yaƙi, a cika wannan ubangiji ka kyauta, sai a bauta masa, a kai masa kaiwa na su manja da goro da irin abubuwa da tarkace da irin wa'annan ai wa'ansu abubuwa haka nan, ai wa'ansu surkulle na bautar. To tunda su suna karrama jarumansu da maishe su ubangiji, alhali su kuma jaruman nasu sai ko sun taimaka masa a yaƙi, ko an yi fama da rashin lafiya sun kaci su ne ta wajen aka sami magani ko wani abu mai kama da hakan. To sai suka ga Isa abin da yake yi san ba wani ubangijinsu da ya taɓa yin irin wannan, ya taɓa yin irin wannan ba. Wato in yana warkar da mutane shi wannan sai mutum ya mutu ma ya dawo da shi. Sai ce haka ga ubangijin sosai ma, ba haka ba ne? Kaga da wato saboda mustawan hankalin mutane a wannan lokacin ba mamaki fi haka nan. To shi kenan da ya fara wa'annan abin suka ce wake ta da matacce in ba Allah ba, kaga shi ya zama wake hurare in ba Allah ba, to kaga shi wa ne kenan. To bi iznillah in Allah ta'ala, kaga idan inda wanda duk yayi aikata irin wannan ya zama ubangiji, to da an yi iyayen giji tuntuni da yawa. Kaga da Musa ma ya zama ubangiji kenan, wanda sandansa take zama macijiya, busasshen abu ya zama shi. Kaga Isa ma yana kwaba abin mai kama da tsuntsu ne, shi ko sandan Musa wanda yake dogara wannan ne yana tafiya, wanda bisa al'adar mutane a lokacin yakan zama suna da dogara sanduna, musamman makiyaya. To wannan sandan wanda aka sai ita ce sanda dai ga ta nan ta katako, ita yake wurga ta ta zama macijiya, kuma ya kama ta ta koma sandarta. To kaga shi ma ya zama wani ma babban ubangiji ke inda yin wannan ya ko, amma saboda mutane wannan hujja ce daga Allah, wani tunda Allah kaɗai ke yin wannan, wato da izinin Allah ne wannan abin ya auku, ba Musa ne yayi ba, Allah ne yayi. Yawa to da sauransu da sauransu, wanda shi mutane sun ba abubuwa irin wayannan. To shi daidai da yake mutane irin wayannan, to wannan dai ya fayyace musu asari bi iznillah, yawa da izinin Allah, kaga Allah ne yayi wannan. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhil mauta bi iznillah, ina warkar da makaho da mai baras. Mai baras ana cewa kuturta ne, wani nau'in kuturta mai busar da ciki. Dun kuturta iri biyu ne, akwai mai busar da ciki, akwai mai miyako, shine ake ce mashi jizab, mai miyako din, mai kuma busasshe kuma wanda jikin mutum sai ya kafi da wani gari-gari, shi kuma shine ake ce mashi baras. To wato ainihin idan mutum makaho ana ce kuma akma ya wuce makaho, ya wuce a'ama, don a'ama shine wanda da yake gani amma sai kuma ya rasa ido, a'ama ke. To shi ko akma ya wuce ma a'ama, shi wanda aka haife shi da makanta ne, tun farko ma ba a yi shi yana gani ba, ba tun farko ba a yi masa idon ba, wato da ido amma ba na gani ba. Shi wannan ba a warkar da shi, in an je wajen likitan ido zai ce ai wannan ba zai yiwu ba, an gama. Ko da ma amma in aka je wajen likitan ido wani lokaci ya kai miki da zai ce ai wannan shikenan sai dai ya hakura kawai, amma ido ba zai samu ba. To ballantana kuma wanda aka haife shi da ba idon ma, to shi yana warkar da wannan. Da mai ciwon baras shi kuma ya fi wahalan warkarwa, wanda yake kuma na'am ana iya warkar da mai ciwon baras da magani ya riƙa sha. To amma shi Isa ba yana wani abu ne kawai, na cewa kawai warke da izinin Allah. Zai kasance mutum bai da yatsu amma sai yatsun su fito, kamar tun da Allah ya bai taɓa rashin lafiya ba. Ka san masu warkar da kutare suka raba su da ciwon da ke cikin jiki wanda zai ci gaba da lalata masu fatan jiki, amma ɓannan da ya riga ya yi an gama. In ya ɓannata musu yatsu sun rasa yatsun kenan, in ya ɓannata musu fuska shi kenan, ba ya da dawo da mutum yadda take. To shi ko na Isa Sai mutum ya koma kamar tun da Allah ya bai taɓa ciwon ba. To ka gani wanda yake nufin wannan al'amarin Allah mai kun fa ya kunke. Wa unabbikum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ina kuma ba ku labarin abinda kuke ci da abinda kuke kaiwa a gidajenku. Wato idan zai ce maka, zai ce wani ka ci kaza ne gidanka, kuma a gida ka aje kaza wanda yake baka ci ba yana nan kana jin. Wannan lokacin da Qurayshawa suka zo wajen manzo Allah suna cewa to kai kana ta ba mu labarin annabawa sun yi kaza sun yi kaza, kai ina naka aya irin wannan? Ka ce mana an yi tufana na Nuhu, ka ce mana Ibrahimu ya yanyanka tsuntsaye ya harhaɗa su, ka ce mana Musa yana ya keta ruwa ya kuma zai mai da sanda macijiya, kuma ka ce mana Isa yana warkar da marasa lafiya har ma yana ba mutane labarin abin da suka ci. To Abu Jahal shine shugaban tawaga. To sai manzo Allah ya raba su kashi, kowane ya ce to wanda kuke so, wannan suna cewa kawo mana mu'jizan Nuhu, wani suna cewa kawo mana na Musa, wannan a na Isa muke so, na Ibrahim muke so, na Isa. Suka rabu kashi, sai ya raba su kashi huɗu din, ya kuma duk ya nuna musu ayoyin labarin da tsawo. To shi na Abu Jahal har daga ci abin ya ce ka ci ka ya ga mashi abin da ya ɓoye a gida, ya ce ka soya wata kaza, ai ba da sifan kaza. Sai Abu Jahal ya shiru, tana nan ka kunsa ta ka aje a wuri kan, yanzu kuma ga abin da ka ciwo a cikin ka kaza ne. Sai shiru ya san kuma haka ne, ce ai ko shi yake son na Isa, ce to a warkar mashi da marasa lafiya, aka warkar masa. Yazo duk wannan duk abin da Isa yake sai da manzo Allah ya masa. Sai ce kaki shi yana ganin dai wannan dai kawai gashi dai yana gani da idan shi, amma yana ganin akwai da Muhammad ya yi mishi dai yana ganin haka, amma yana jin ba haka ba ne. Saboda abin ana tambayan Amirul Mu'minin, shi manzo Allah ya nuna mu'jiza kamar sauran annabawa, sai ce ajab, duk mu'jizozin da aka ba annabawa gaba ɗaya an ba manzo Allah irin su duk gaba ɗaya. To wannan suna ce wannan hadda ma wata kaza da ya dan gasa ya ɓoye a gida. To sai manzo Allah ya bashi labari, ya kuma bashi labarin abin da ya ciwo ya zo, amma dai bai imani ba. Wajitukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya na afwan na tsallake, inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Wannan wato Isa ke faɗa kana wannan ya ishe ku aya in ku mu'mine ne, wato in har za ku yi imani, waɗannan sun nuna muku cewa wannan ba wanda yake yin wannan sai Allah, saboda haka ni manzo ne daga wajen. Wato idan mutum ya abin da ba wanda ke iya yin wannan sai Allah, sai ya ce maka kuma Allah ne ya aiko ni, me za ka ce? Wannan kaga da gaske ne kenan, tunda wannan abin da yayi dai Allah kawai ke, kuma gashi ya ce Allah ya aiko shi. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'd alladhi harrama alaykum, kuma ina mai gaskatawan abin da ke gaba gare ni na taura, wato abin littafin da aka sawar kamina, to na gazgata shi, wato ba na zo ne da wani sabon abu ba na ce shi ne farko, a ni ɗan saƙo ne kamar sauran 'yan saƙon da suka wuce baya, su ma abin da suka faɗi daidai ne, shi ne ma na zo na ci gaba da ƙarfafawa. Saboda haka abin da ke cikin Attaura shi ne ke da tabbatarwa, kuma domin in halatta muku waɗansu ɓangaren wasu abubuwan da aka haramta muku, domin shari'a haka take dama, tana daga annabi zuwa annabi, in wani ya zo shari'arsa sai ta share ta annabin da ya wuce. Kamar yadda muka sani a dokoki da mutane suke yau da kullum a rayuwa, to ainihin na ƙarshe ake amfani da, ko sai ya share na baya, sai dai a ce yanzu ga dokan da yanzu kamar yadda Najeriya ta yi constitutionally da yawa, in ka ɗauko na baya sai ka ji abin da yake faɗi daban ne. Kamar ka ɗauko Macpherson constitution sai ka kai ba ma za ka gane ba, saboda lokacin Macpherson aka yi wannan, da na Clifford, to da kuma na independent, da wanda aka yi bayan da na zama Republican da sauransu, duk canje-canjen da aka yi. To duk lokacin da aka yi wani sabon tsarin mulki to ya share na da. Ko ba lura wani misali nake ba ku, Idan annabi ya zo, shi shari'ansa tana share ta baya. Saboda haka ainihin wa'insu abubuwan da haram ne, in yanzu ya zo ce halas ne, su sun halasta ke. In wasu abubuwa da halas ne, in ya ce yanzu haram, to sun haramta ke. Saboda haka wannan ya nuna kenan hujjan shari'ar manzon Allah akan dukkan shari'o'i ta share dukkan shari'o'i. Shari'a tana cancanzawa, tauhidi ne baya canzawa, ko ba lura ba. Shari'a a ce abu kaza haram, halas, ka dangane da abinci da sutura da wa'insu abubuwa da ake hulɗa da su na yau da kullum, da auratayya da ire-iren wa'annan, to sai tana canzawa. Saboda haka daga wannan annabi zuwa annabi, wannan annabi za a sami canji canji. Saboda haka lokacin Attaura akwai in su dokoki da aka yi ma Yahudawa na tsaura, masu tsaurin gaske, an tsaurara musu ne, amma kuma saboda ta'annutin su ne, sun cika yawan tambayoyi na kakare, sai su zo su kakaro ma kansu wani abu. Sai in an ce suna cikin cin naman raƙumi, to naman raƙumin nan har da tozo muna iya ci, ya ce to ba ku ci tozon ba. Wannan misali nake ba ku. Sai ce kai ka jawo mana da ka ne da baka tambaya ba, to ga irin ta. To kitse ba, ya ce ba a cin kitse. To da aka ce mu yi sallah ranar Juma'a, to gaskiya Juma'an nan fa ba muna son ta ba ne, tare dai Asabar, a koma da shi Asabar. A ce to, aka ce to an koma da shi Asabar, amma ba aiki, wanda ya aiki za a kashe shi, hukuncin da na kisa. To haka na akwai dokoki da yawan gaske da aka sa ma Bani Isra'ila, ba domin komai ba sai domin ana horon su ne, kamar ta'annutin su, wato tsanantawan su ga bincike bincike da kakare, sai janyo aka yi musu horo mai tsanani, aka tattakura su. Daga cikin dokokin da wasu daga cikin masu rai suna bin addinin Yahudanci har yanzu, akwai batun cewa ba su haɗa nono da nama. Wato duk lokacin da ka ci nono, ka ci nama ka yanke, to ba za ka sha nono. Wato a rannan ranar nama daban, ranar nono daban, kuma an haramta haɗa nono da nama. Saboda haka ma Yahudi har yakan yi kicin guda biyu, kowane gidan bai Yahudi sai ga akwai kicin guda biyu, saboda ko cokalin da ya taɓi nono ba zai kuma taɓi nama ba. Saboda haka ran da za a yi abincin da ya shafi nono, to hanyarsa daban. To kaga nono kuma yana da wayansu abubuwa na albarkatun nono da yawa, kamar su cheese da butter. Kaga ba zai nan kuma ba cin nama ke, ko ba lura ba, duk sai hanyar su daban. To irin wayannan ba domin dama can ba su da kyau ne ba. Don muka duba a shari'a Musulunci, ba a haramta abu sai in bai da kyau, sai in akwai cuta a ciki wanda yake in an yi amfani da shi to za a cutu, shine ake haramta. Duk abin da kaji an haramta maka a Musulunci, to zai cuce ka ne in kai, ko ba lura ba. Amma suna su ba haka ba ne, wani abin kawai an yi masu ne saboda a hore su. To Isa ya zo da warwaran wannan takura, kamar yadda aka shi ma manzo Allah ya zo da sassauta masu kuma kuman da maruruwan da aka daure su da shi. To in haka Isa ya ce wa uhilla lakum ba'da alladhi hurima alaykum, ba kullu alladhi hurima alaykum, ba'd. Kaga da har yanzu da dan sauran takura. Sai lokacin wannan manzo ya zo dai aka ciccire masu wannan ƙa'idodin da kuma-kumai din. Wajitukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Ubangiji, wato aya bayyananniya wanda daga ganin ta ta nuna ni annabi. Saboda haka fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni, saboda ko da ganin wannan kun san daga Allah ne. Saboda haka abin da kawai kar ku yi gaddama, ku imani kawai, ku yi da'a gare ni, shine mafita gare ku, tunda kun san wannan abin daga Allah ne. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shine Ubangiji na, shine ubangijin ku, fa'budu, ku bauta masa shi Allah. Kamar yadda nake ce muku, wannan a zamanin su hankalin su sai kuma ya sawwala musu cewa to lalle wannan shi Ubangiji. Sai aka samu wannan ba kuma dan akwai su Yahudu sun saba ganin annabawa, sun san labarin annabawa da mu'ujizozinsu, amma Ruma ba su sani, wanda su suke musu mulkin mallaka a lokacin. To wannan fitinan daga wajen kamar Rumawan ya fara fitowa, su ma suka fara tunanin cewa lallai wannan Ubangiji, su inda su ne a garin su tun da an mashi ma babban Ubangiji za a mai su.
Tunda suna da iyayen giji da yawa, ga su kun ba su masu abin da Isa yake masu. Don an nuna su ma Rumawan sun amfana da waraka daga cututtuka. In mutum wani abu ya same shi, sai ya zo ya roƙi Isa. Kamar kisan wani daga cikin janarorinsu na sojojinsu, yana da wani yaronsa yana fama da rashin lafiya, alhali ya riƙe shi tamkar ɗa, ba ɗansa na cikinsa ba ne. To shine nan sai ya je yana cewa da Isa, na san ban kamar ni bai cancanci ka je gidana ba, ban cancanci ka je gidana ba, ni ina son kawai kai addu'a ne, na san addu'anka a matsayinka mutumin Allah, a matsayinka na mutumin Allah zai sa yaro na ya warke. Sai Isa ya dubi sahabbansa yake ce da su, to kun ga wannan mutum inda imaninsa har ya fi mafi yawan Yahudawa. Eh mana, saboda ga su suna bayyana sun imani da Allah, amma shi yana ganin cewa ba ma sai Isa ya je mishi addu'a a gida ba, a nan ma in ya san Allah zai karɓa, zai warke. Sai ya ce masa, to shikenan, koma, yaron naka ya warke. To yana nan bai bar wurin ba, sai gashi an zo a guje ana mashi albishir. Kawai muna zaune kawai sai muka gami zai lafiya lau da hawa yanzu, sai tsaya na kallon shi, zai ce shi ya san abin da ya tsaya warke. To ka gani, wato kenan nuna Roma sun amfana da wannan. Saboda haka su suna ganin daga wannan fara yaɗuwa har sai mutane suka kasu kashi uku a zamanin Isa. Wasu suka ce Ubangiji, har da Yahudawan ba da yake tafiya ce tafiya kuma an shiga lalace zo suka ce ba yadda za a yi wannan, wanda zai yi wannan aiki sai Allah. Saboda haka Allah ne Ubangiji ya sauko da kansa yana taimakon mu. Wasu suka ce a ai ba yadda za a yi ga Allah ya zo da jiki yana magana irin haka ne, yana ci yana sha, sai dai ya zama ɗan ɗan zane. To suka ce a ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah. To har aka rabu kashi uku, wannan kasuwa kashi uku, har aka nemi a yi faɗa, aka zaro takobi, sai ka ga uba yana tauhidi, ɗa ya izalance, yana cewa Isa Allah ne ko ɗan Allah ne. To haka nan, to za ka ga rigima yawa, shine su Roma suka ga za a yi, sai wasu suka ce to ai isan da muke rigima dangane da shi yana da nan, yana nan tare da mu, a same shi mana ya bayyana mana matsayinsa duk a tsaya a kai. Sai aka ce eh to haka ne. Lokacin shi Isa yana da wani al'ada, yakan tafi harwa ya daji a neme shi a rasa, ko sabon shi ba san inda yake, sai ka ya kwana 40 ba wanda ya gan shi, yana daji. Daga kumurtan macizai sai zakoki, inda ya shata da'ira ya fara sallah, duk wata kunama ko wani maciji in ya zo iyaka da'irar ba ya wucewa, sai ko zaki ko kuran zai da kalle shi kawai yana sallah. Ya riga ya zana wani layi ya kewa shi, ba abin da zai iya crossing wannan layin ya je gare shi. To sai ya kwanaki a daji ba gan shi. To wannan lokacin ya ana ta neman sa, don za ana neman a warware wannan rigima. To sai Isa wata na sai yana dawowa bayan harwa ɗinsa, sai duk an bazu ko ana neman sa, sai aka rashin sa'a wanda ya fara hango shi yana cikin wanda ya imani shi Ubangiji, yana kan wata bishiya, sai ya gan shi a bakin rafi yana alwala, sai duro ya zo, to ubangijin namu ya dawo, ga ubangijin nan ya iso. Jama'a su aka tattaru, kowa ne, wasu mata ma sun ɗauki jariransu ne aka nan suka kama hanya aka tafi ana neman, aka tattaru, har ma aka ce su shugabannin Yahudawa, babban malamin Yahudu, kamar alƙalin alƙalai kenan ko wasu sarkin malamai, shi ma sai da ainihin ya sa rigan da aka saba irin na malanta, da kuma su shi gwamnan Romawa shi ma sai da ya tafi, da sarkin Romawa duk sai da suka duk rigiman ya yi tsanani, za a kashe kashe tsakanin Tahudiyawa da Izalawa. To sai aka ce to yanzu ka warware mana matsala, kai menene? Sai ce to shi babban malamin Yahudu ya hau kan dutse, shi ma ya hau ɗaya wani kusa, su makabala da juna, yana faɗa in ya faɗi wani abu ya san haka ne a Taura ya tabbatar. Sai yana faɗi, ya ce an rubuta a cikin Attaura cewa babu wani ubangiji in ba Allah ba. Ya ce haka ne Isa ɗan Maryam, kuma bai haifa ba, a haife shi bai ce haka ne Isa ɗan Maryam.
Ba shi da abokin tarayya, haka ne Isa, haka ne, haka nan aka rubuta. Ba yi da iyaka, ba a keɓance shi da mahalli ko wuri, ya ce haka ne yake, haka ne. Ya duk sifofi na Allah ya dinga kawo. Yace to kowanne faɗa yana tabbatar da cewa haka ne, haka ne. Yace baya ci baya shi, haka ne, baya barci, haka ne. Ce to ya gama, ce to wannan shi ne aqida ta. Ni mutum ne, ina ci ina sha, ina bacci, ina jin sanyi, ina jin zafi. To sai gwamnan Roma ko sarkin da ce ka ranka ya daɗe, amma wannan abu ba za mu iya ganewa ba. Mu a Rum duk wanda ya mana bajanta muna mai shi ubangiji ne. To ba wanda ya taɓa wani irin abin da kake yanzu, amma kuma ni ba zan gane ba a ce kai ba ubangiji ba. Yace duk muka san tarihin addinin mu ba ne. Yace cikin annabawan da suka gabata akwai wanda ya sa sanda ya daki ruwa ya dare biyu, mutane suka wuce, ni ban wannan ba. Akwai annabin da ya tsaye da rana ta tsaya kyam a tsakiya, har yanzu ni ban yi haka nan ba, don daga baya Isa ya haka. Akwai annabin da rana ta faɗa yake ta dawo, ni har yanzu ban yi haka ba. Akwai wanda ya tashi sama ana gani wuta ta ɗauke shi ta yi sama, ni kuma har yanzu ban tashi saman ba tukuna, don ya tashi daga baya. Don dinga faɗan abin da annaba su duk sun yi, shi kenan dai sai aka rungumi juna tsakanin ɗa da uba maimakon faɗa. To shi kenan sai aka koma duk aka shiga tauhidi, alhamdulillah. Duk wannan izalancin ya tafi, to aka huta. Daga baya kuma fitanan ta sake ɗagowa. To wannan shi ne kaga wannan ma'anan wannan maganar ne sai aka kawo shi akai, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Allah shine ubangiji na, ubangijin ku bauta masa. Wannan kamar kissan ne aka faɗa a taƙaice. Duk abin da ya faru ɗin nan na dan Isa ya tabbatar musu da cewa wannan abubuwan da yake nan mu'jiza bai mai shi ubangiji. Allah ne ubangijinsa, rabbi, ni ma ina bautan Allah ne, ubangiji na ne. Isa mai tsananin bautan Allah ne, kuma hadda su masu a cikin wanda suka fankarin da suka samu suna kiran shi kaza da kaza a cikin littafin su, kuma sai a ce yana sallah. To ya za Ubangiji ya mawane sallah kuma? Ubangiji yana sallah ne? Allah yana sallah? Ya mawane sallah? Ai sallah roƙo kenan, ya roƙi wa ne? Ko da kaji an ce inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mala'ika su me salatin da suke suna roƙon Allah ne. To Allah yana yin mene? Rahaman da ake roƙo shi yake, shine ma'anan salatin, ba wai yana roƙo ba. Yawa. Salatin mutane da salatin mala'iku shine su roƙi Allah. Salatin Allah shine yayi abin da aka roƙa, ba ya roƙi wani ba, ya roƙi wani. Tunda ko shi ya bai dogara da komai ba, kowa ya dogara da shi, kowa da komai ya dogara ga Allah ne, shi ko Allah ta'ala ya dogara da kansa, shine as-samad, to wanda ya tsaya da kansa, al-qayyum, wanda bai bukatan, bai dogara da kowa ba, bai bukatan kowa, kowa kuma bukaci ne zuwa gare shi. Kuma a cikin ibada mai tsananin ibada ne, Isa alaihi salam duk daren duniya tahajjud ɗinsa raka'a 100 ne, duk daren duniya. Kuma Isa alaihi salam san bai gida ba, yana ta wa'azi ne, in dare yayi nan, inda daren yayi nan zai zauna ya sallah gari ya waye, ci gaba da harkokin. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Yawa, tafarki ainihin tafarkin gaskiya kenan, tsayayyar hanya kwara ɗaya rak. Wace ce wannan? Bautan Allah. Allah kaɗai ne abin ba, shine ubangiji, shi kuma kaɗai ake bauta. Duk wani wanda kaga ya kawo wani karo mai kare ya wannan ya wannan ya ƙarata ya ba wani matsayi na ubangijantaka, ya faɓaci, ya faɓaci. Allah kaɗai ne ubangiji, ba wani ubangiji ba shi, shi kuma kawai ake bauta. Wannan ana faɗin wannan ne saboda a wannan lokacin nasara sun riga sun fantsare, sun ce shi ubangiji, kuma sun koma suna bautan. To shine ake gaya musu cewa to Isa kun ji matsayinsa. Don kamar yadda ce muku farkon saukan Ali Imrana akan wani wabdi ne na nasarar Najran da suka zo, kamar bayani ne ake musu na addinin su sahihi wanda suka bari. Saboda haka addinin su sahihi Daidai yake da addinin wannan manzo, wato tauhidi, bautan Allah ɗaya rak. To amma wannan bayani da aka yi sai ga mutane sai suka imani, sai wanda Allah ya so da imani kaɗan suka imani da Isa duk da wannan bayanai. Don haka Allah ta riƙe cewa falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah. Yayin da Isa ya tsinkayi zarcewa a kafirci, kufur, kafir, wato akan su dai ba su wannan bayanin da ya musu ba za su ba su imanin, ko dai za su imanin sai sun gwama da shirka, ko dai zan ba su yarda da Allah ba, ko kuma sun yarda da Allah din amma kuma su gwama shi da Isa. In ma za su yi addinin Isa din sai sun gurɓata. To da yayin da ya tsinkayi haka nan daga gare su, wato ya fahimci haka nan. Hissi kamar yadda muka sani shine ainihin abin nan gane abu ta hanyoyi. Don haka akwai abin da ake cewa hawasul khams, hanyoyin gane wannan ji da gani da ɗanɗano da shaƙa da wa'annan hanyoyi guda biyar da mutum kan gane abu. To a hasa kamar ya fahimci cewa nan ga mutanen nan fa ga dukkan alamu duk bayanan nan fa su fa ba za su tsaya akan tauhidi. Qala man ansari ila Allah, ya ce wa zai taimake ni ya zuwa ga Allah, wato ina muminai na gaskiya wanda za su tsaya akan addinin Allah kyam kuma su kare addinin Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimaka Allah. Asalin kalmar hur ainihin yana nufin haske ne. Daga na kama aka ce hur yana nufin haske ne, hur ba hur ba, hur. To hawari yana wannan yana nufin wato mutane ne ke tsarkakakku saboda ikhlasin su da kyakkyawan da ingantaccen imanin su, sun aka ce musu kamar hawariyawa, wato kamar tsarkaka. Wa'annan su ne ainihin kamar sahabban Isa, waɗansu mutane ne zaɓaɓɓu wanda shi Isa alaihi salam ya zaɓe su. Wato aka ce wannan sai aka ce su suka ansa mashi. Ba kowane wanda ya ga Isa a zamanin Isa shine hawari ba, ko ba lura ba. Hawariyun ba duk wanda suka ga Isa suka ce sun imani da shi, ko da sun gwama ko da munafunci, su ne hawariyun. Mutane ne zaɓaɓɓu, mutum 12 ne, kuma sun kasance tare da shi a duk inda yake, in ba lokacin da ya shiga halwa ba. Wani lokaci su ma kansu ba su ganin su, suka kiyaye duk abin da suka ji daga gare shi, su kuma suka sanar da mutane bayan baki. To sai mala'ika Jibril ya zo masa da wani abu kamar madubi, ya duba haka sai ya ga ashe, sai aka ga ya dubi abin yau ashe, amma ba su ga mala'ikan ba, sun dai ga Isa ya dubi abin haka. Sai ce na zaɓi 12, ashe ɗaya shaiɗan ne. To a nan suka san akwai wani shaiɗani a cikin su. Wato kaga 11 ne hawariyawan na sosai kenan. Amma yanzu sai a ce musu 12 ɗin, in an je gobe kiyama a ga shaiɗan, a ga shaiɗanin cikin su. Don su da yawan su san waye, wasu kuma har Isa ya bar duniya ba san wane ne wannan. Wannan wani koyon abu ne, sai dai wanda sai dai da yake wannan manzo ya zo da bayanai, an ji bayanai ta ruwayoyi daban daga wajen a'imma, sanannen abu ne cewa an san ko shi waye shi wannan shaidani da ke cikin su. To ka gani su wa'annan suka ce nahnu ansarullah amanna billahi wa shahid bi anna muslimun. Suka ce mu ne ainihin masu taimakon Allah, wato addinin su. Taimakon Allah yana nufin taimakon addinin Allah, ko ba lura ba? Taimakon addinin Allah shine taimakon Allah, wato jingina taimakon ya zuwa ga Allah girmamawa ne, ba ana nufin Allah ya gaza kana za ka taimake shi ba, ba irin wannan ake nufi. Hasha, wannan rashin zai zama ma mummunan fahimta. Yana ka ce ka taimaki Allah, ko ba lura ba, ma'ana ka ɗauki rabonka, ka ɗauki rabonka na taimakon addinin Allah, wanda shi taimakon nan amfanin zai koma gare ka. Ka ɗauki matsayinka kenan, ɗauki rabonka, kamar yadda Imam Hussein ya kasance yakan in ya kira mutum a lokacin da zai kafin a tafi waƙen Karbala, yakan ce ɗauki rabonka, khuz hazzaka, khuz hazzaka, ɗauki rabonka na taimakon mu.
Wato ainihin matsayin ka zaka samu gobe kiyama shine yanzu ka ɗauka ya kake so ka kasance, zaka tashi cikin mutanen Allah ne ko ya ka zaɓa, ɗauki naka rabon. To shine ma'anan taimakon Allah, domin in ka taimaki addinin Allah, amfanin taimakon zai koma ga wane ne? Gare ka zai koma yau. To suka ce to mu ne masu taimakon Allah addinin sa ma. Amanna billahi wa shahad bi anna muslimun, mun imani da Allah, kai shaida cewa mu musulmi ne. Wannan kuma ya nuna maka cewa alqur'ani in ka ji an ce Islam to addinin Allah kenan, kamar yadda yana nan a wannan sura, inna dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbal min. Tun farko addini a wajen Allah kwara ɗaya ne, shine Islam, shine addinin kowane annabi. Ma'anansa miƙa wuya, saranda ya zo ga Allah ta'ala. To sai suka ci a shaida cewa mu musulmi ne, ma'ana mu masu miƙa wuya. Yau kalmar nan an faɗa sai mutane sukan ba ta fassara na cewa su suna fahimtar musulmi a matsayin wani addini ne wanda ya fara a ƙasar Larabawa daga wani manzo da ya fito daga cikin Larabawa, shikenan. Saboda haka amma suna batun addinai guda uku na tauhidi, da Yahudanci da Nasaranci da Musulunci. To wannan nazarin su, mu a namu nazarin addini kwara ɗaya ne, shine wannan musulunci, shine addinin Musa da Isa, shine addinin Nuhu da Ibrahim, shine addinin dukkanin annabawa. Amma na'am, idan mutane suka kirkiro addini kamar yadda Nasara suka kirkiro, Yahudu suka kirkiro addinansu, yanzu kuma sun ce addini ne, kuma halin zamantakewa yakan sa a yi hulɗa da mutum a ce mishi to nasa ba na tsari yawa. Amma in dai da inda abin Isa ya zo ne, zai zo a ba nasare ne? Ina, zai zo a musulmi ne. Haka da Musa zai zo, shi ma zai zo a musulmi ne. To shi Isa dai kam zai zo tabbas, zai dawo wannan duniya, kuma zai dawo ne a matsayin mabiyin limamin wannan zamani. Allah ya gaggauta bayyana. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Su hawariyawa kenan suka ce, ya Ubangijinmu, mun yi imani da abin da ka saukar, mun bi manzo, rubuta mu cikin masu shaida, masu shaida akan wato kenan mun maka shaida da wahadaniya, mun kuma mun ma manzon ka shaida da faɗan gaskiya, wato mun imani da kai da manzon ka. Kalman shahid ana cewa a cikin Alkur'ani, wannan kalmar muka amfani da kalman shahid a cikin a ma'anar wanda aka kashe a tafarkin Allah. Amma lalle wannan kalma bai zo a islahin Alkur'ani, wanda da kaji shuhada bai zo da wannan ma'anan ba a cikin Alkur'ani, ko ba lura ba. Shi in ka ji an ce shahid a cikin Alkur'ani yana zo akan mai shaida akan imaninsa, mu'mini kenan. Amma na'am, a lokaci ana ce ma wanda ya ba da ransa a tafarkin Allah shahidi, wa domin a ma'ana shaida ne a imanin, domin da bai yarda ba, ba zai gaskata da ba da rai ba. Kamar da kaji shahid mai wanda ya shaida ke akan wanda ya shaida akan imanin sa kenan. Ka sa mu cikin masu shaida akan lalle kan mun gaskata ka, mun gaskata manzanka. Wa makaru wa makar Allah, suka yi kulle kulle, Allah kuma ya magance kulle kullen nasu. Domin makaru yana nufin kulli ne, dabara da za a yi ta ainihin yadda za a yi a cutar da wani. To makarun dan Allah shine maganin makirai. Wallahu khairul makirin, Allah kuma ya bi masu makirci. Wato a nan kyakkyawan fassara kenan. Wato ba zai zama yana da ma'ana ba ka ce Allah ma ya yi makirci, zai zama ya munana. Kuma ka ce ya fi kowa ma makirci, zai zama mummunan abu. Wato abin nufi sun yi kulli, Allah kuma ya yi maganin kullin nasu, kuma Allah ya fi ƙarfin masu kulle-kulle, ko ba lura ba. To me wani kulli suka yi? Ka san mu labari ne a dunkule.
Bayan da suka ga dai al'amarin Isa ɗin nan ya riga ya ƙarfi, ya yi ƙarfi, hujjarsa ta bayyana, al'umma kuma sai daɗa karɓan gaskiya suke, sai imani da shi suke. Suka ga cewa to ba fa yadda za a yi a tsira daga Isa ɗin nan in ba kashe shi aka yi. Wannan malaman Yahudu kenan. Su har abin mamaki, su Rumawa nasu ya fi sauƙi. Su Ruma mulkin su ya dame su, ba su son rigima. Ka san duk mai mulki yana sa zauna lafiya, baya son rikici. Shi yakan so ko shi ba ruwan mai mulki da addinin da kake ko me ko kadangare zaka bauta maka ya bauta masa, amma dai kai shiru kawai, ka biya harajin ka, kai shiru. In kuma kana da ganga ka je ka buga ka yabe shi, shikenan. Ba ruwan mai mulki da ko me kake ibadan ka. In yaji ana rigiman addini to shi abin wurinsa baya son rigiman addini don kada a tada hankali. Amma inda za a ce wa'annan mutanen suna bautan kadangaru ne, wancan macizai, wancan itatuwa, amma ana zaune lafiya, su yayi daidai, suna biyan haraji, a ce duk suna biya, ce to yayi daidai. Wajen basarake shi mulkin sa ya dame shi. To amma aka ce ana rigima tsakanin masu bautan kadangaru da masu bautan macizai, to zaka ga ya je ya kafa kotu don a sasanta, kowa ya bauta ma abin da yake so ya bauta ma. In kuma ya ce ana rigima wani masallaci, sai ya ce to a dara ko a bashi masallacin sa a zauna lafiya ya ta sallan. In wani fito da wani salo ma sai a ce to a ƙyale shi. Ba shi mai basarake da yake so a zauna lafiya kawai, shi ba ruwansa da cewa wai a yi tauhidi ko a yi shirka, duk kowanne a haɗa ita dai. To su Rumawa mulkin mallakan su ya dame su. Wannan su sunan su ce sunan basarakai ne tun na da har yanzu. Su kawai abin da suke so suna mulkin su kawai komai ya zauna lafiya, ai shiru. To abin da suke so ke. An cewa wani baturen mulkin mallaka yana kilisa a doki a Misira ne, sai zai wuce wani masallaci, sai aka kira sallah. Wani ya ji ladan ya kwantsama kiran sallah, sai hantansa ta kada, ya ji tsoro. Ya ce ma wannan mai masa jagora, ya ce mai wancan mutumin yake cewa? Ya ce yana azan ne. Ya ce menene azan? Ya ce yana kiran sallah ne. Ya ce menene kiran sallah? Ya ce yana ce mutane su zo a yi sallah. Ya ce ya shafi mulkin mu? Ya ce a yana cewa kawai za a yi sallah ne, bai shafi mulkin. Ya ce zai ta yi. In dai wannan ne shi ba ruwansa, in dai ba ka ce mulkinsa ne ba kyau ba, da ya ce jama'a zo ga baturen banza da wofi a mangare shi, wai wai wai, to nan ne fa a rigima ta taso. Amma tun da ya ce a je a ta kai a ta zikiri, ba ruwan shi. In za a kwana ana lugudin zikiri, ba abin da ya da basaraki, ai ta kai shi dai kada a ce abin da yake ba daidai ba, to nan ne za a yi rigima. To su Rumawa ba abin da ya dame su da wani addini. Abin da ya dame su shine a sami zama lafiya. Su ko Yahudu, malaman Yahudu, su suna ganin yanzu su ne ake ce musu malamai. To amma ga wani ya zo da bayanin addini sahihi, yanzu kuma asirinsu ya tonu. Da yawansu sun yi daiba, sun ɗan tara ɗan abubuwan duniya, saboda suna ɗan wa'azi suna cewa to in dai kana da shanu, to ainihin in za ka ba Allah ka ba shi ƙosashen, ba ka ɗauko ƙanjaman mai ka ce ga na Allah ba, Allah yana gani, ka ɗauko ƙosassun ka kawo ka ba Allah. To amma an kawo ƙosassun shanun wa ake ba? Yawwa. To kuma su a wurinsu a lokacin suna ba da 1 bisa 10 ushiri da duk abin da ba, wato ba kumusi wajen kumusi ake bayarwa na rara, shi ma akwai ka'ida, amma su a wurinsu ya fi ɗan tsanani. Ushiri za ka bayar na ko menene naka. Kuma su galiba su malamai su suke cin ushiri din. To na'am, a lokacin su a shari'an su an shirya masu haka nan ne domin su su zauna su tafiyar da harkar addini kawai, domin su ba su noma, ba su kanti, ba su da wani harka illa na karatu na Taura da fassara ta da sauransu. Saboda haka su akan kawo 1 bisa 10 ushiri a bayar, sai ya zama da shi ne ake ɗaukan ɗawainiyarsu.
Galiban su kuma duniya ba ta dame su ba, harkar masallacin kawai dame su. Na'am, dan adam ya zauna yana ta karatu bai ci abinci ba, a ƙarshen sa zai faɗi kwashen gwari. Saboda haka dai maganin a rayu da shi yasa suka karɓi wannan. To amma da tafiya sai tafiya sai ya zama business, sai yan business suka yawa. Ana cewa to a kawo ushura fa, sai ya tara ushura, amma shi kuma baya son a yi addini, yana ta jirkita addini. In ya ga wani abin da zai saba masa ransa, in wani ya zo ya ce to ni ina da ba da bashi da ruwa ne, ya alale kan kawo ushiri mai yawa, sai ce gafata mana ina ba da bashi da ruwa ne amma ina kawo ushiri, zan ci gaba. Ya ce a'a, sai kan sai ɗauko a taura ya ce, sai rufe ayin da aka sai ce bashi da ruwa kana iya bayarwa, sai ci kaji abin da Allah ce ko in dai ka biya ushira, ya in ka biya ushira shi kenan, kai dai ka kawo 1/10 ɗin. In ce ga shi nake kawo maka malai, ce ka yi daidai, je ka ci gaba. Wani ce to ka fita malami ina sai da kuma abubuwan da aka haramta ne, kayan sata nake sayarwa, amma ina kawo maka ushira, yaya? Sai ce sai karanta duk dukiyar da ka samu ko ta yaya ne ma ka kawo ushira, sai ce to ka ji. To haka nan dai. To duk sai ga Isa ya bayyana yana kawo addini na sahihi, sai suka ce to wannan Isan nan in ba a yi hankali ba sai ya mai da addini kamar zamanin Musa. In ku ainihin addini ya koma irin zamanin Musa, me za mu ci? Kasan suna cin haramomi, ko ba ka ba? Suna cin har ana kawo musu kasan dukiyan haram, suna halatta mutane wannan haramci abinda suke na haram. To yanzu in aka zo ana addini su yi su ba su ne malamai ba ke. Kaga in addinin Isa ya tabbata yanzu wane ne shugaban addini? Ko gaya man. Isa alaihi salam. Daga shi ba sai su hawariyun, ko ba haka ba? To kaga su malam can malaman Yahudu su ka an yi sideline, an kai mu majin za a yi ba mu, mu dai ba za mu zama sabon shi ba, kuma gashi yanzu za a yi ba mu. Saboda haka yanzu mene abin yi? Shi zai to ka san Rumawa ke mulki, in ba an je an girgiza su an ba su tsoro cewa mutumin nan zai haddasa fitinan za su rasa mulkin su bane, ba su yi mishi ba. To ka shi kun basara ke in ka je ka ga mishi abin da zai kawo hadari ga mulkin, to fa komai zai yi, komai zai yi. Shi yasa ma wayansu shedanun mutane wasu masu duba sukan samu su nuna musu cewa ai in ba kai kaza ba kaza zai faru, sai ga su suna ta barna akan cewa mulkin su ko zai tafi in ba ku yi kaza ba, mulkin ku zai tafi. To sai kaga ko me za su yi. To sai aka ce yadda za a nuna masu shi wannan Isan nan yana so ya ƙwace sarauta. Sai suka je suka kai Rumawa tsegumi, su ne malamai masu alfarma masu girma, sarakan duniya, ko Allah ya mallaka muku duk duniyar nan, mu kuma mun san mu kuma addini ya bamu, ku ne sarakai mu malamai. To kuma yanzu gashi mun hango hadari, mu ne kuma idon ku, mu ne wakilan ku a cikin jama'a, muna biyayya ga gwamnatin ku. Su fa ma masu bautan gunki ne ba. To ga fa hadari na dagowa. Menene hadarin? Ga wani nan yana wa'azi, wai yanzu abin da yake so wai shine zai zama sarki, sarkin ƙasar nan gaba ɗaya. Sarki ya ci ba shi gwamnan mai ce amma sai wannan ya zama sarki, mutumin da ba shi ka san ba ya za ka kai ka zo ka ƙwace mulki alhali baka da soja, baka da ka san baka da bindiga, bai da ya ga duk ka san masu su sabon Isa ainihin talakawa ne. An ce wani yana alewa da yaji ne, wani yana wanki da guga ne, wani irin wayannan ne, su ne daga ɗaya, wani yana kama kifi, masu kama kaman mutum uku daga cikin sabon Isa masu kamun kifi ne. To shi kenan sai suka ce amma za a yi wayannan mutane ba su da komi, ya za a yi wannan mutum ya ƙwace mana mulki? Suka ce amma da abin da yake shiri ke mutanen da suke bai da shi yana cika masallatai da su, Yana gaya musu cewa ai muku tawaye, a balle duk komai zai faru ya faru. Wace oh, mu dai ba mu ga yadda za a haɗe wani ba, amma dai ko kuka san to me kuke so ci gaskiya a kashe shi, in ba a kashe shi ba gaskiya ba za a zauna lafiya ba. Zai haddasa fitinan da duk komai zai ya musu. In kuma ku kashe shi ba to lalle za ku ga bala'i, mu kuma hango muku abin da muke hangowa. In kuma ku ba maganin shi ba to in ya tada fitinan kar ku ce ba mu gaya muku ba, duk ƙasar za ta harkice, mulkin kuma ya tafi ke. To shi kuma mai mulki ba ya son kuma a shi wace to shi kenan tun da kwa faɗa yanzu a san yadda za a yi, ko kuka san yadda za ku yi da shi. Shi ne sai mu a gana a kamo shi ne a yi masa hukunci kawai, a hukumta shi a matsayin maci amanan ƙasa. Kuma dama haka littafin mu ya ce, maci amana ɗan wuta. To ka gani, bayan sun yi mutane su daina bin shi, suna cewa mai sihiri ne, mutane suna cewa lallai wannan ba sihiri ba. Duk masu sihiri ma suna iya gane cewa ga yadda ake sihiri da shi ko nan take ne zai wa'azi ya faɗi gaskiya a masallaci, ya ce kuma in wannan abin da nake faɗi gaskiya ne, don kusan gaskiya ne, sai ya sami mai wani mai kusumbi ya ce ke wancan mai kusumbin mai ke lafiya lau, sai a ganta kawai ba kusumbin ta miƙe. Kai wancan gurgun tashi lafiya lau, sai a gan shi yana ana Allahu akbar ga kafa, sai mutane ce Allahu akbar, wannan gaskiya ne daga Allah, duk abin da ka faɗi gaskiya ne. Sai malamai su ji wannan mutum in ba an kashe shi ba wallahi kowa sai ya bi shi. To shine nan kuma ba a ma san inda ya karatu ba. Bai da ilimi. To shine fa makaro inda aka shine aka yi kulle kulle aka ce to yadda za a yi kawai kashe shi. To wa makara Allah, to shi kuma Allah ya iya abin da iya. Sai ya shirya masu, ba kulli ba ne, sai ya musu wani kulli, kuma kullin mutum zai iya warwarwa, amma na Allah fa. Yawwa, in Allah ya kulli ba ni kai ka warware ba za ka taɓa ganewa ba duk juyin duniyan nan. Allah ko ya fi kowa iya kulli. Shine maganin mai maganin masu kulli. Yaya kullin da Allah ya yi? Idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah. Yayin da Isa ya ma, yayin da Allah ta'ala ya ma da shi bace Isa albishir karkada mun duk kullun kullun da suke. Ni mai karɓan kwanan ka ne. Wato nan wannan mutawaffi ɗin mutane suka yi sun ta surutu akan cewa suna cewa to ai wannan gashi Allah ce ni mai ɗaukan kwanan ka ne, ma'anan wafati shine a ɗauke rai. Yawa. A ɗauki rai, ko da yake wafati yana iya zama kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, Allahu allazi yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaga an kira bacci ma wafati, tunda kamar mutum mai san inda yake ba, kamar an ɗauke ran sannan a dawo masa da shi. Wanda Allah ya so ya riƙe kuma daga baccin an tafi kenan. To ce wanda yayi in yi mata wafika, sai mutane suna ta magana to wannan ya nuna Isa ya mutu kenan, tunda ya ce ni mai ɗaukar ranka ne. To ni mai ɗaukar ranka ne, wannan tabbas haka nan ne, saboda kullu nafsin za'iqatul maut. Ko ba lura ba, wannan ba lalai yana nufin Isa ya mutu ba ke, ba yana nufin sai da an ɗauki ya mutu sannan sai a ɗauke shi da rai a matacce kai a sama da shi ba. Yawa, cewa wannan ba da labari ne akan cewa mene ne mai ɗaukar ranka ne. To mene mai ɗaukar ranka ɗin nan ba lalai kuma in an ba da bayanin a ce wai shi ɗaukar ran ne ya zo awwalan sannan ɗaukaka shi ba, saboda ba da labarin abin da zai je ya dawo ake gaya mishi. Na mun san cewa Allah zai ɗauki ran Isa alaihi salam, don shi mai ɗaukar ran, mai ɗaukar ran kowa ne. Ta amma ba lalai yana nufin wai an ɗauki ransa bai. Da ma an ba mu labari
A sarahatan cewa bayan nan sai Allah ya ɗauki ran Isa ya ɗaukaka shi, to da sai mu ce eh, abin da aka ce mana ko. Amma nan an ce ni mai ɗaukar ranka ne, kuma ballantana wafati kuma na iya zama ta hanyoyi daban-daban, ba lalai ya zama ma mutuwa ba. Allahu alladhi yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaga maut an ce mashi wafati, naumu kuma an ce masa mene? Wafati. Wato dan mini mai ɗaukar ranka ne nan ya ce wafatun ɗabi'iya wa adiya ka sa'irin nan, yawa za ka rasu rasuwa wadda aka saba kai mai da sauran mutane kan rasu bayan karewan ajalolinsu. Wannan ma ya fi a fitowa da abin da fili domin ajalin Isa bai kare ba. Kuma ni mai wa'asimuka min al-qatli jaharatan wagilatan, kuma zan kare ka daga a kashe ka a sarari kuma kisan gilla. Jaharatan wagilatan, amma gila nan a da larabci kisan gilla na Hausa na Bahaushe ya bambanta da larabci. Jaharatan shine a kamo shi sosai mutane na kallon sa a kashe shi. Gilatan kuma shine a gagawansa ba a san wanda ya kashe shi. In ka ji an ce an kashe mutum gilatan, ma'ana ba a san iktiyar shine an kashe mutum ba a san waye kashe shi. Ko ba lura ba, har yanzu kuma da larabci haka ake amfani da wannan kalma. An ka ji an ce iktiyar, ainihin kisan da ba a san wanda ya kashe ba ke. Amma jaharatan a kamo mutum sosai a yanke masa hukunci a kashe shi, kamar a rataye shi kowa yana gani, to ko a harbe shi kowa yana gani, shine jaharatan. To duk wannan kashe-kashen ko kisa gilatan ko jaharatan zan kare ka daga wannan abin da su suke so su ga sun cimma burin su ya cika, su ko za su son jaharatan ne ma ba gilatan ba, za su so ne ya zama sun an kama Isan. Su Rumawa masu mulkin mallaka sun ce ainihin wannan ɗan ta'adda ne wanda ke neman ya tada fitina a ƙasa, kuma yana neman ya hambara gwamnati ne don ya hau. To kuma yanzu an yanke masa hukunci, sai ainihin a gicciye shi kowa ya gani, su wa'annan malaman su ji daɗi su ce yawa maganinsa kenan, in ba haka ba sai ya mai da addini irin na Musa. Kaga addinin Musa ba zai dawo ba kenan, an huta. To sai Allah ta'ala yake ce masa to wannan ba zai yiwu ba. Wa rafi'uka ilayya, ni mai ɗaukaka ka ne zuwa gare ni. Wato ainihin nan an fassara shi da cewa a daraja.
Wato ai ila ma adattu laka min husnil ma'abi wa thawab. Ko ba lura ba.
Wannan idan mutum ya fassara shi da ma'anan jiki to ya jahilci Allah. Domin idan ko da ma misali a lugace ya ce zan kawo ka kusa da ni, to ba yana nufin da gangan jiki ba kenan, ya zama ma'ana wato zan ɗaukaka darajar ka kenan. To amma ballantana ma rafi uka ilai abin da yake nufi kenan, zan ɗaukaka darajar ka. Ba wai Allah yana sama ne sai ya ɗauke shi ya ce zo sama inda nake. Allah ta'ala bai keɓanta da wuri ba, ko ba lura ba. Wato zan ɗaukaka darajar ka zuwa abin da ne muka tanadi na babban daraja da lada. Wa mutakhiruka min alladhina kafaru, kuma mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirce. Wato ainihin in hutar da kai duk mummunan mu'amalan su da mummunan niyoyin su da abin da suke so su yi maka. Me suke so su yi ma Isa? Suna son su ga sun kama shi ne a hannunsu, sun masa walakanci, sun yi dariya yadda ransa yake so, sun yi dariyan keta, sannan kuma su kashe shi kisa mummunan kisa, su ji daɗi su murna su ce su shi kenan yau an gama abin da suka so kenan. Waja'ilul ladzina taba'uka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, ni kuma mai sanya wa'an mabiyanka ne birbishin wa'anda suka kafirce da kai ya zuwa ranar alkiyama. Su wane ne mabiyan Isa? Wanda suka bi Isa suka yi imani suka gano cewa shi annabi ne, Ma'asumi, ba Ubangiji ba, baya halitta, baya azurta halitta.
Kuma ba ainihin mai bokanci ne ko tsafi ba, wanda yake ma mutane wa'insu abubuwa kamar da gaske alhali ƙarya yake. Duk wasu haka suka ɗauka, tunda akwai bokaye na wa'insu abubuwa irin wannan masu dabo, to shi ba wannan ba ne. Wanda suka yi imani da shi na hakika suka gane cewa manzo ne daga Allah, suka san cewa shi manzo ne daga Allah, suka kuma bi addininsa sahihi, to suna su har zuwa ranar alkiyama fawqa allazina kafaru bi haqiqatika wa tabi'atika al-insaniyya al-ma'suma. Wannan haka mai fasara ya ce, wato wanda suka kafirce da kai wane ne, me yayi ainihin ɗabi'anka ta mutuntaka, menene ainihin yadda wato ba suka kafirce ma wannan. Wato kaga a nan in za mu fasara wannan hakikatan za mu ga cewa waɗanda suke rayawa mabiya Isa ne a yau, wanda su suna cikin waɗanda jimlan waɗanda allazina kafaru, saboda ba su san Isa din ba, sun ɗauke shi Ubangiji ko ɗa ga Ubangiji. Wannan imani da Isa ne? Kafircewa da Isa ne. In sukan karanta wannan ayan sai su fara sai su ji daɗi, gashi ma ya Allah ya faɗa. An na ji ana fira da wani, wannan na gani a talabishin ne ana fira da wani, ban san ko yanzu yana da rai ba, wai shi ɗan daura ya zama Kirista. To shine ne yake cewa shi wannan ayan ta za shi ya zama Kirista. Yace a cikin Alƙur'ani aka ce mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah. Yace ai wannan har abada an nuna wanda suka bi Isa suna birbishin wanda suka ba su bi Isa. Ya kuma yanzu in ya lura da duniyan nan lalle mabiya Isa suka fi ɗaukaka. Ce lalle to wannan bai san ma'anan ma ɗaukaka ba. Sam sam sam. Bai kuma san mabiya Isa ba. Bai san waɗanda suka imani da Isa ba, bai san wanda suka kafirce da Isa ba. Don yana cikin jimlar waɗanda suka kafirce da Isa. Bai san kun menene ɗaukaka ba. Ɗaukaka a wajen Allah shine mene? Shine ka hau sama, ko ka sa manyan riguna, ko ka ci abinci cikin musamman, ko ka riƙe babban mukami, ko ka sami dukiya, ko kai ƙarfi ka kafa gwamnati ka ƙarfa kai ka murƙushe wanda duk wanda ka ga dama. Haka ne kaga su Fir'auna na kusa da Allah kenan. Eh mana, da suna Marudu sun yi jabberanci a ƙasa. Kaga yanzu Amurka a wurin shi Amurka kamar yanzu Amerika da yammacin duniya su na kusa da Allah ne, tunda sun zama ɗaukaka. Ba shine ɗaukaka ba a wajen Allah. Ɗaukaka a wajen Allah shine ka sifata da kyawawan sifofi wanda zai kai ka ga babban matsayi a wajen Allah. Shine ɗaukaka. Ba kai jabberanci a ƙasa ka riƙa barna kana mutsutsake ƙasashe raunana kana ƙwace dukiyoyin mutane. Wai za batashtum jabbarin, inda haka ne su suka sami ɗaukaka ba Hud alaihi salam ba. In haka ne kuma shi in yana da dabara da sai ga cewa in wannan shine ɗaukaka, Isan bai ɗaukaka ba. Saboda wanda ya ɗauka suna ɗaukaka a yanzu su ne masu hamshakan gine-gine, masu tokaran giragizai. Shi ko Isa ko gida baya da shi, kuma kawai yana da mayafi guda yakan yafa kawai shi ke. To aka ga bai sami ɗaukaka ba, kuma yana galiban tafiyan sa yana yi kafansa ba takalmi ko kuma da faɗi. Bai taɓa sa kwawashu ba, bai taɓa sa trouser ba, bai taɓa zanzarewa ba, bai taɓa zamge wayan shi da na taya ba. To kaga bai sami ci gaba kenan ko? Kuma ko gida ma bai da shi ko na haya, akan titi yake kwana. Idan aka sami mutum ina haka nan, mene sunansa yanzu? Ku gaya man. Destitute. Ya zama kawai yana gashi za a ce wannan talaka ne bai mallaki komai ba, yana garari a gari, saboda su ma'aunin ɗaukaka a wajen su shine mai kamallaka. To shi in mai kamallaka shine ɗaukaka, kaga Isa bai da ɗaukaka. To ya za a aikace wanda suka bi shi za su sami abin duniya, su abin su ɗaukaka ba kenan. Tun da samun abin duniya shi ba abin duniya ya zo da ba.
Shi ba shi ka cikin abin da Isa alaihi salam ke alfahari da shi, cewa ai Allah ya fifita shi da wani fifiko wanda waɗansu annabawa su samu ba, ganin cewa shi mutum ba a yi shi don wannan duniyan ba. Saboda haka shi gaba ɗayan duniyan shi bai mallaki komai a cikin ba. Wannan wani kisa nake karantawa wanda ke akan sami irin wannan littattafai na addinin musulunci, wasu ba za ka san menene asalin su ba, amma dai labarin yana daɗi. Aka ce Isa alaihi salam a irin zaman shi na daji ɗin sai ya ji bacci, sai ya sami dutse ya gunguro shi haka ɗan ƙarami, sai ya matashi, sai ya bacci. Farkawansa ke da ya sai ga Iblis ya tsaya gaban shi, ya ce kai mugun alhaba'is, mummunan bawa ne kawo kana? Sai Iblis ya ce an ɗauki kayana ana zagi na. Ya ce ina kayanka da ɗauka? Ya ce wannan matashin, kai ka zo zama a duniya haddasa kanka a matashi. Dutse ne fa ya samu, sai Isa alayhi salam ya tunkuɗa wannan dutsen ya mai da kansa haka kafa, ya ce to an bar maka kayan tsiyanka, ko matashin ma ba da shi. To ko ba lura, wato kenan wato shi Iblis ma har yana mashi gorin yana da kai da dutse, shi ne ma ya tunkuɗa dutsen ya sa kan shi a kafa ya ci gaba da fice shi. A shi kenan ya ba shi ɗan inda ya ce wa shi ai kayan duniya nasa ne, shi mai haɗa ya Isa da wani jin daɗi yana son shi. To kaga in ci gaba shine mallakan abin duniya, kaga Isa shi bai mallaki komai ba ke ko? Shi bai mallaki, kaga bai ci gaba ba kenan ko? Yawwa. To rafi'uka ilayya abin da yake nufi shine ɗaukaka darajarka. Kuma sa wanda suka imani da kai birushe, wanda suka kafirce, wanda suka imani da hakikanin ka suka san kai waye. Wannan ku ba za su taɓa sanin shi addinin Nasara ba. Inda za ka san Isa hakikanin Isa sai a labarukan Isa da ya zo a wannan addini. Shine ma na ila yawmil qiyamah, har ya zuwa ranar qiyama. Saboda ka ne a lokacin da nake sauraron wannan mutumin ana fira da shi yana kawo wannan, sai ce to kai ya za a yi Allah ta'ala ya saukar da Alqur'ani ya zama yana hannunmu, mu duk sai mu bace, kai ka baka shirya kai kaɗai. Wato shi wannan ya gani dobe ya karanta duk wani sura da aka tsitsine musu albarka ba. Aka ina kace laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha masih ibn Maryam, ga da ire-iren su. Innahu man ashraka billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Bai ga wayannan ba sai ya ga wannan. Da kuma yadda za a yi gobe kiyama a tambayi Isa a ce kai ne kace mu wa'annan su da ka kai da iya uwarka a matsayin yayin giji ba ni ba, a ce Isa ya sai ya suma. Sanyi farfado ya ce ya rabbi, ban gaya musu ba sai abin da ka umarce ni, cewa Allah ne ubangiji na ubangijinsu, kuma ni shaida ne a gare su lokacin da nake da rai, yayin da ka ɗauke ni kuma kai ne ka san abin da su in ka azabta su bayan ka ne, in kuma ka rafe musu kuma dai kai mai iko ne kan ku. Allah ta'ala ce to yau ne ran da gaskiyan mai gaskiya zai amfane shi, ma'ana ba zai amfane su ba ran, saboda ba su da gaskiya. Me ke amfana gobe kiyama? Gaskiya. To sun je da gaskiya ɗin, to ka gani. Sannan sai mutum ya fada tashi a tutan ashe shi ya ɓace kuma sai zargin ina wannan addini ya fullo, sai a nemi wanda ya tsiro musu addinin su zargin shi, ya ce ai kuma lalatattu ne, ya za a yi mutum yana ci yana shi a ce ubangiji, kuma yana sallah ce shi Allah ne, yana ruku'u yana sujud a ce masa Allah. Allah ya mawane sujud, ana ma Allah ne sujud. Kun san tun da ya yi ruku'u da sujada to yana bautan Allah kenan. Amma kun so ne kuka ji ni na shirya muku shiryan shi ne a karo muku addini ko dama kuna son ku lalace, na fito da lalata kuka saboda kar ku zarge ni. Ran da za a ce, ran da Allah ta'ala ya ce ashe ban muku ba al'aurta muku ba ya ku ƴaƴan Adam cewa kar ku bauta ma shedan, shi maki ne mai bayyana kiya gare ku, ku bauta mini, cewa wannan ita ce hanya madaidaiciya. Saboda wanda ya fassara ayan nan da cewa masu bin Isa su ne wa'annan kafiran da suka kafirce da shi, bai san abin da ake nufi. Alladhina taba'u Isa Su ne wanda suka san haƙiƙanin Isa, kuma ƙalilan ne a zamanin su, ƙalilan ne. Don kamar da kisa ya zo cewa bayan da Isa Allah ya ɗauka shi, an kai mala'iku sun kawo mishi labarin halin da uwarsa take ciki, don ita ta ɗauka an kashe shi, tana ta kuka, tana cewa ya rabbi ya kai man haka, ni da ka girmama ni da haihuwar ɗa tsarka ta wannan hali, kuma ya shi mai raya matattu ya tsoron yanzu a kan idona ina gani a kakkafa mashi ko a kashe shi, tana ta kuka. To sai suka je suka ga ma mala'iku, suka ga ma Isa ga halin da uwarka ke ciki. Sai roki Allah ya ce ya rabbi in ka yadda a kai ni in ganta. Sai ce mala'iku Jibril da Mika'il da Isra'il da Azra'il da Israfil su huɗu, ya ce ko kai shi ƙasa, amma kar ku yadda wani ya gan shi sai wanda ya imani da shi. To kuma ƴan ƙalilan ne, ƙalilan ne, sai wanda suka imani da shi kawai suka san ya zo, suka gan shi, suka tabbatar lalle ba shi ne aka kashe ba. Ka gani? Thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Sannan ya zuwa gare ni ne makomanku in bayyana muku abin da kuka kasance kuna sassaɓawa kai, wannan yake kaza ne, wannan yake kaza ne, wanda kuke sassaɓawa dangane da wato kenan makomanku ya zuwa ga Ubangiji Allah madaukakin sarki, kuma ya muku hukunci akan abin da kuka sassaɓa. Nan me zai faru? Wato ma'ana nan ya ce wa irin alamar jidalu wan niqashu fi din, me kawo jayayya yanzu tunda yake ne makoma za a koma ga Allah ya warware. Alaysa al-afdal an nata'awana ala maslahatil jami', maimakon a ta jidali a ce meye gaskiya mana a bita. Fa amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah, wa inda suka kafirce zan azabta su matsanancin azaba a duniya da lahira. Irin wannan ya gabata da yawan gaske, khizyun fil hayatid dunya kenan da azaba kuma al akhirah. Wa ma lahum min nasirin, ba su da mai taimakon su wanda zai ƙwace su da kowane irin hujja ne, da ba ma wanda zai tsaye hujja ne. Wa amma alladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum, waɗanda ko suka yi imani suka yi aikin kirki Allah zai cika musu ladar da ke su. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimi. To kaji magana gaskiya ke dangane da al'amari ke. Zalika natlu alayka min al-ayati wa dhikr al-hakim. Wannan muna karanta maka dangane da ayoyi da kuma ambato mai hikima, wannan alqur'ani ke. Wato muna karanta maka ya kai wannan manzo dangane da annabi al'amarin Isa domin ya zama hujja gare ka ga duk wanda ya ja da kai akan al'amarin. Domin su nasara wabda da suka zo daga Najran suna da murkuɗaɗɗiyan aƙida ta cewa Isa kaza kaza ne, irin kalmomin da suke faɗi wanda nasara ba su gushe ba suna faɗa har yau, har zuwa yau din mutum. To wannan shi ne labarin gaskiya dangane da Isa. Inna masalar Isa inda Allah kama masal Adam, misalin Isa a wajen Allah kaman Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ya halice shi daga yanku, daga turbaya, kai za mu ce daga turbaya wanda ita aka kwaba ta zama yanku, daga turbaya ce masa zamo ya kasance, shikenan illa iyaka. Wato kaga shi in halittan Isa ba da wasu dan uba ba ya ba da mamaki, to na Adam ya fi shi ban mamaki, domin shi Isa uwarsa kawai ta haife shi haka nan, haka Allah ranar ciki, ranar ciki, ranar haihuwa, ba tare da namiji ba ya taɓe ta. To shi Adam kuma fa, shi kuma wace ce uwar Adam? Bai da uwa. Waye baban Adam? Babu. Kaga ainihin na Adam ya ma fi ban mamaki. To kamar haka nan ne Allah ta'ala yadda ya yi Adam ba tare da uba ba, kwaɓa ƙasa kawai ya yi, aka yadda ya so aka kwaɓa ƙasa, aka jajjaba, aka ƙera sufan mutum, aka bar shi ya bushe, ya shekaru, sannan Allah ya hura masa rai, shikenan ya zama Adam. To na Hawwa ma shi ma kazalik, shi kuma ba ma an kwaɓa ƙasan ba ne, kawai sai gashi nan kawai an yi Hawwa din ma kawai. Saboda haka Allah ta'ala mai halitta yana iya halitta mutum da uwa da uba kamar yadda yake halittar mutane. Mu nan gudu cikan mu da kowa ne da uwa da uba aka halicce shi.
To kuma yana halittar mutum ba uwa ba uba, kamar yadda ya Adam da mala'iku su ba su ba uwa ba uba. Kuma yana iya halittar mutum da uwa ba uba kamar yadda ya yi. Akwai masu cewa ai ita Hawwa ita ma 'yar Adam ce, wallahu alam. A wannan suna cewa to tun da haka nan ne ta zama tana da uba ke, ba ta da uwa. Shi kuma ya fi ban mamaki.
Saboda haka halittar Allah in ya so kawai kun baya buƙatar ma turbaya don yi Adam, amma dai ya hikima ce sa ya kimsa a yin Adam da kafa. Amma in ya ga dama zai halitta ba komai, al'amuransa kun baya kuni. Saboda haka halittar Isa bai mai sa mutum ya mai tunanin cewa shi ba mutum ne ba, wani abu ne daban, cewa shi Ubangiji. Haka kuma mu'jizozin da Isa ya yi duk wa'annan duk hujja ce da cewa shi manzon Allah ne, illa iyaka. In mu'jizan da annabi yayi ya mai shi Ubangiji da annabawa da yawa duk sai a ce musu haka ne, wasu ma sun yi fiye da na Isa. Alhaqqu min rabbika fala takun min al-mumtarin. Wannan ita ce gaskiya daga wajen Ubangiji, kar ka zamo cikin masu shakku. Wannan kuma magana ce da mukan ce kullum hidabi ga annabi, amma ana nufin wani sa, wato kai mai hankali mai sauraro, domin Alkur'ani ana magana da annabi, amma wani lokaci zaka ga lamirin ba gare shi koma ba,
Yana ya koma ga ko da wannan adatan mu muna magana maka faɗi wannan. Na sha ba da misali irin wannan. In kana magana da mutum kai da shi sai ka ce, har ma wani lokaci idan abu mara kyau ne sai ga mutum ya neme kauce lamirin ce ai ba da kai nake ba, ba kawai sai ka shigo ka balla ƙofa kai barawo ba, kawai sai ka shigo ka balla ƙofa ba, sai ka shiga ka saci kaza, ce ya shiga dai, sai ka ji wani shi shiga dai, ai ba yana nufin kai ba ne.
Saboda lokacin da kake magana da mutum sai ka ci, sai kana magana sai ka ce kawai sai kai kaza sai ka kaza, amma li ba shi kake nufi ba, ko ba lura ba. Yawa, to wannan a magana muka haka na'am, tun da Alƙur'ani ana magana da annabi ne, sai a magana da annabi ana nufin wani, bai saba al'adar maganar mu ba. Saboda haka irin wa'annan wurare ba sai kuma ka ce to ya annabi yana hala yana shakka ne, wa iyazu billah, ba haka yake nufi. Wato kai mai hankali da kake jin maganar nan, to kar ka zamo cikin shakku, wannan shine gaskiya kawai. Kawai Allah ta'ala ya halicci Isa ne kamar yadda ya so don ya zama shi alamin Isa duk aya ce,
saboda ya zo a wani zamanin da aka kangare, sai Allah ya kawo komai nasa aya, sai haihuwarsa ta zama aya, jaririyantakansa ta zama aya, don yi magana yana jariri, yarantakansa ta zama aya, samatakansa ta zama aya, rayuwarsa gaba ɗaya aya ce wadda za ta nuna cewa wannan Allah ne ya aiko shi don a yi imani. To amma kuma dai abinka da mutum shi kuma maimakon yin imanin
sai aka kasu kashi biyu, daga wanda suka imanin suka gurɓata imanin da zalunci, sai kuma waɗanda suka ce wannan mutum in ba an mashi ƙwallalliya ba ba za a huta, a kashe shi. Sai kuma 'yan masu mulki su sarakai ba abin da ya dame su, su mulkin su ya dame su kawai, in dai ainihin mulkin sa na hadari komai za su yi. To su ba su ma ga hadarin ba, su ma ba su ga hadarin mulkin Isa ba sam gare su. Don haka su sun yi ma Yahudawa abin da suke da buƙata ne, malaman Yahudu. Ce shi kenan, ana cewa ma ainihin shi gwamna ma da aka yi dama yana ta son Isa ya je gidansa. Kamar yadda ka sani ainihin sarakai sukan so malam ya leko. To shine nan ranar sai gashi an kamo Isa an zo gare shi gabansa, don sun mashi walakanci, sun sa masa kambin aya wai shine sarkin gari. Suka ji mishi jina-jina, sai aka kawo shi domin aka ce to gashi nan mai wani hukunci ka yanke, sai ce to ku bari mu keɓe da shi. Sai suka keɓe ce dama ina son sadu da kai, amma sai yau dai kuma gashi kuma ka zo a yi wannan hali, amma dai ni ina so ni dai ba kawai da abin da faruwa me yake tsakaninka da mutane, me
Abubuwan arziki ga haka. Suka bari duk gonaki duk sun bubushe gab da za a yi girbi, da alkaman suka bushe. Suka je ga wani da cewa Isa alaihi salam ya ce a yi azumin kwana 3. Bayan kwana 3 yana addu'a, sai ce to a je a duba gona. Sai aka je aka ga alkama kawai ta sai girbi kawai, aka sami abinci mai yawan gaske. To kai kake wannan abin shi kuma yanzu ne ya haɗa da mutanen kan? To shi kuma shi ne sai ce gaskiya an gaya maka ya kai ranka riƙe mai daraja. To kuma daga nan shi ma zai mamaki, Allah ko wannan shine Isa? Ya ce ranka riƙe mai girma da ɗaukaka da daraja, wallahi ba ni ne Isa nan. Shi Isan nan matsafi ne, da tsafinsa ne ya mai shi ne ya mai shi ne da ni suka shi da ce ina cikin mabiyansa, amma ni ban yarda da shi ba. Saboda haka sai ni ne na je da waɗannan sojoji inda yake don a kamo shi. To amma da yake ka sai sihirin shi ya mai shi da ya mai da mani sifar shi, ya tashi abinci, mutane sun ɗauka ni shi ni su da na Yahuza. Shi ne Yahuza ɗan bota. Sai mutumin ya sai sarki gwamnati zai ce jama'a wannan zalunci za ku shi wani isan da kuke so ku ba shi ne wannan ba. Hakan ya ce shi Yahuda ɗan bota ne. Suka ce ai a idan mu aka haife shi, yau yana neman ya tsira ne kawai, ya ga ya tsiro hannu shi ne. Kun ba zai tsira ba, in ya tsira ku fitinan da zai je ya haddasa, tun da an same shi hannu kar a yarda ya tsira. Sun ce oho, ni ba ruwa na aka kawo mashi ruwa wanke hannu. Ce gaskiya ne, ku je can wajen sarkin gari, ni dai gwamna ya fitar da hannu. Wai shi Balato sunan gwamna ya ga cewa shi gaskiya yana al'amari ba a je can wajen sarkin garin su a warware shi dai kam gaskiya ana ba su ƙarfin. To su ma ba su dai damu ba su saboda su ga haɗarin ba, amma su malaman Yahudu suna ganin tun da ya zo hannu kar a ƙyale shi, in ya fita masifan da zai aka. To har shi ma wannan da aka je wajen sarki ya ce to ya za mu fitar da wannan? Ce to da za a yi, akwai dama muna da wani al'ada na akan yafe wa mutum lokacin biki, tunda za su yi bikin su na sallah din su, babban sallah, to a ce musu akan saki mutum fursuna guda ɗaya. To akwai fursunoni guda biyu, akwai wani ɗan fashi sunan shi Baraba. To a ce Baraba ne za su karɓa ko kuma Isa? Sai aka ce to shikenan, wanda kuke so, Baraba za su karɓa mai fashi da makami yana karkashe mutane a hanya aka kama shi an yanke mishi hukunci ba, ko Isa wanda kuka ce yana son ya zama mai da kansa sarki? Suka ce a ba su Baraba ɗan fashi. Sai aka saki ɗan fashi lafiya da shi ko Isa aka ce to a je shi ko ba da za mu yi da mutanen yanzu ba mu kashe musu shi ba, ba za a zauna lafiya. Kafin shi zargi na so a zauna lafiya, saboda haka ma yakan yi laye da wasu in ana so a zauna lafiya sai a kashe mutane, sai je kashe dun ya zauna lafiya. Mutum sai ce tun da wa'annan sun tada kayan baya, in ba a kashe musu mutumin nan ba mu kuma mulkin ba zai tafi daidai. Su ba yi ganin su ta kashe shi kawai. Shi ke nan sai aka rubuta, aka sai aka sa su aka buga, sai ga shi na ji a kashe shi. Shi ne wannan shaidanin sahabi cikin sabon Isa, wanda ainihin shi yana tare da Isa amma munafiki shi ne. Ainihin Allah ya mishe shi Isa shi ne aka gicce. ومن هاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. To wanda duk ya ja da kai ya jayayya kenan dangane fihi a cikin al'amarin shi Isa kenan, bayan abin da ya zo maka na ilimi. Yanzu ga bayani tiren tiren an gaya maka kajin Isan nan daga labarin sa, kaji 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 kaji. To bayan wannan in wani ya zo ya ce to Isan nan ba haka abin da ka faɗi ba, kaza kaza ne, ya faɗi irin waɗannan maganganu da ba su da wanda ainihin sama ta kan so ta yi motsi ma akan sun faɗa jinginawa Allah da. To ka ce to shikenan, tun da yake gashi mun faɗi gaskiya ko kuma gashi mun faɗi, to yanzu mu zo Allah ya warware mana. Fa qul ta'alu, ka ce ku zo, nadu abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴanmu ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matanmu
Mu kira matan mu, ku kira matan ku, ko anfusana wa anfusakum, mu zo da kanmu ko ku zo da kanku. Kuma nabtahil, sannan mu tsananta addu'a. Ibtihali ana ce masa wato tsananta addu'a, magiya ke. Ka san kana roƙo kawai, ayin kana roƙo ka aka ce ai ya roƙe shi ya bashi kaza, ya bambanta da a ce ai yi masa magiya ko ai yi magiya, wato kamar ya kwanta ya yana ta gurmusu cewa ga abin yadda za a ji tausayin su, shine ibtihali. Wato ainihin kamar magiya ke, ai mutum yana addu'a mai tsananta sosai, hankalinsa duk ya kai ga abin da yake cewa kuma da gaske yake, hakikatan, ba wai yana yi kawai da fatan baki, ya shige shi sosai. To ibtihali kenan, ya fi du'a ƙarfi, duk dai addu'a ne. Wato shine mu tsananta addu'a. Me za mu ce? Fa naji Allah anatullahi ala kadibin, mu ce to inuwar Allah ta kasance akan mai ƙarya a cikin mu. Wato idan muka zo da 'ya'yanmu, kuka zo da 'ya'yanku, muka zo da matan mu, kuka zo da naku, muka zo da kanmu, kuka zo da kanku, to ku faɗi mu faɗi menene Isa, ku faɗi me Isa a wurin mu, mu ce shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da gaskiya, ya isar da gaskiya din, mutane suka kafirce da shi, suka girkita masa addini, Allah ya ɗaukaka darajarsa, ya fitar da shi daga makircin. Ko kuma ku ce a'a, Allah ne ko ɗan Allah, ko uku da suka haɗu suka yi Allah, kuma ku ce ko kuma duk a sa'in da kuma shi yanzu shi ne kawai za a bi ta hanyar shi a je wajen Allah, saboda shi ne ɗan Allah, ko kuma shi ne ma Allah da kansa ya zo a sifan mutum don ya shirya da mutane. Duk ku faɗi yadda abin da kuka imani da shi, sannan ce to tsakaninmu da ku akwai mai gaskiya, akwai kuma maƙaryaci. Amma Allah ta'ala ya ɓuya masa wannan. Allah masanin kowa da kuma wani mahalicin kowa da kuma yanzu zai kasa gane waye mai gaskiya a cikin mu? Ai kaga Allah ta'ala shi da muka yi magana dangane da al'amari, muka saba dangane da al'amarin Isa, shi ya san me daidai. Shine in shi ya turo Isan nan a matsayin bawansa manzonsa shine, in kuma shi kansa shi ɗansa ne ya turo fara ɗaya rak da ya haifa, to kaga dai duk ya sani. To in ma shi ne da ya ce bari ya ɗauki jikin mutane don ya zo cikin mutane, kaga dai ya sani, sai mu ce to yanzu ya tsine ma maƙaryaci a cikin mu. Ce wafd na nasarar Najran suka zo Madina a wannan lokacin, bayan an tattauna da su aka gaggaya musu ga matsayin Isa da sauran, suka ce a gashi gashi gashi. Sannan aka kira su ga wannan iftihali. Kafin nan a kisa yadda ya zo a littattafan tarihi zaka akwai magana da mai tsawo dangane da wabdin nasarar Najran. Mutum yana da sha'awa yana iya karantawa a ko a littafin tarihi ko a ma na tafsiri wanda sukan kawo dogon magana dangane da abin da ya gudana. Daga cikin abin da ya gudana akwai batun cewa shi babban su lokacin da suka zo suna jiran annabi ya fito, da ya fito sai na kusa da wani yana mai dafa kuturi, shi wannan yana kan jakinsa, shi babban su da yake shine abin hawa a lokacin, sai ya faɗi wata magana dangane da annabi, wato mara daɗin ji, kamar ya ce wannan zaɓaɓɓen ya fito. Sai ce kai ne dai zaɓaɓɓe. Shi ce ya za ka ce haka ne? Ya ce annabin Allah ne. Ya ce annabin Allah ya ce ƙwarai kuwa. Ai gaskiya ba ta zuwa. Ce gaskiya ba ta zuwa ku. Ya ce to shi ne yanzu muka zo za mu yi ja da shi. Ya ce eh. Ce kai ka kuma ka yarda cewa shi annabin Allah ce ƙwarai. Ai an tabbata annabin Allah. Shi ne za ka ja da shi? Ya ce a to wannan matsayin da aka ba mu ma. To ka san an naɗa shi shugaban addini kuma ana kawo abubuwa ce. Kaga yanzu Rumawa abin da suke kawo daga Rum, sannan ɗan abin hasafi in muka ce mun ga gaskiya muka bi kaga za mu rasa yau. To aka ce shi wannan mai dafa kuturin wanda ya wannan mugunyan maganar ƙarshe shi ya musulunta. Shi sai ya musulunta. Shi kuma wannan mai gidan nasu ya ƙiyar. Domin in ya musulunta ya san Rum za su kashe shi.
Shi kuma daga baya an ce shi ma da ya koma gida ya nuna alaman kai gaskiya sunanta gaskiya kuma gurin ta kawai shi ma sai Rum suka aiko aka kashe shi. To ka gani, wato kenan gaskiya akan santa amma a ƙi. Lokacin da aka ce to yanzu mu bari Allah ta'ala ya raba mana gaddam, mu zo mu ce Allah ya tsine mu matsareci a tsakaninmu. To sai aka ce manzo Allah sai ya woshi. Ba an ce abana'ana ba, wane annabi ya kira? Wa annabi ya kira? Littattafan sira duk ba wanda ya saɓani akan wannan, kowa ya sani. Kowa ne yayin manzo Allah da manzo Allah ya kira? Hassan da Husaini. Nisa'ana ɗin nan wa manzo Allah ya kira? Kida Fatima ita kadai. Manzo Allah bai kira matansa ba ko makwabtansa ko, amma ita Fatima ita kadai ne sa'a. Abana ana kuma Hassan da Husaini. To an fusa na fa mu da kanmu mu zo, to shi da Imam Ali ne. Wannan ba saɓani a wannan ruwaya, ba wani wanda ya ce wani ko waye ko mene ko awwalu ko sani ya ce an kira shi, ba wani wanda ya kawo wannan ko saɓani ba a samu ba. Wannan kuma ya zanyo mutane sukan faɗi dan darajojin Imam Ali, sukan ce gaskiya darajar Imam Ali ya kai inda ya kai. Wannan ko daga cikin littafin an Ahlus sunna sukan faɗi wannan, domin in ka lura abinda aka ce an fusana mu zo da kanmu, sai ya zo shi da Imam Ali. Saboda haka ya ce mu ne, ga mu ne an fusana, bai zo shi kaɗai ba. Sai ce to mun shirya. Ya ce ma sauran, manzo Allah ya ce ma Imam Ali da Fatima da Hassan da Hussein, duk abin da kuka ji na ce ku ce amin. Wato manzo Allah zai addu'a, su faɗi nasu ya faɗi, sai da suka fito suka yi ce to mun shirya, ku faɗa mu faɗa a addu'a din. Sai wani ya ce kai gaskiya in wannan kun san manzo Allah ba ta zama, kuma kun karanta shi a cikin bincike, in kuka yi da kuka yi tsine ne da shi ƙarshen ku ya zo. Sai suka ce da mu yi wannan da kai gara mu shiru, ba za mu shiga addinin ka ba amma za mu biya jizya. Sai manzo Allah ce shi ne ce da sun yadda sun yi tsine ne nan da Allah ya bice to waɗansu na zarbaɓi irin wannan, sai ga kawai mutum ya ce a zo a yi mubahala. Kai kiyayi kanka malam, ba wanda ya je mubahalan nan sai ma'asumi. Ba a gayyaci kowa a mubahala ba sai ma'asumi. Kiyayi kanka. Ba inda aka koyar da mu suna ta koyar da mu mu zo mu yi tsine ne. Wani ne ya ce wani na je na wa'azi ne ma yana shi tsine mutane ma ke ce ya gani alqur'ani ne ba. Ya ce tsakanin su da suwa ne Allah tsine ce kai Allah tsine musu ma da. Ya to aiki ba ka annabi shi annabi ma bai tsine ma kowa ba. To ya ce ne a zo a yi addu'a ku faɗa mu faɗa sannan mu ce to Allah kai ka san me ne. Ka gane ya ce wallazi nafsi ya kawo wani hadisi. Wallazi nafsi biyadihi law tabahalu lamuslihu qiradatan wa khanazir wa la udrima alaihim alwadi nara. Yace ya zo hadisi annabi yana cewa da ainihi ya na rantsi da wanda zai nake hannunsa da sun yi wannan mubahala da mu da an shafe su ya zuwa birori da aladu, kuma da an zubo wuta akan wadinsu kwazon zama wani sun kama hanya. Wadi shine wuri da ke tsakanin dutse da dutse a wancan mahalli mai ruwa za ka dama kana tafiya kana wuce wadi ne ko ka hau sama ko gangaro wadi tsakanin dutse da dutse. To da ainihin an zubar musu da wuta daga sama, da na farko dai za a maishe su birori da aladu, sannan kuma a sauko da wuta daga sama da corona. To sai ba su ne ne ba, sai suka kadu da suka ce to yanzu za ku biya jizya. Alhaq inna hadha la huwa alhaq Wannan wa inna hadha la huwa al-qasas al-haq. Wannan shine labari na gaskiya. Duk wanda ya ga maka wani abu dangane da Isa, to yayi ne murgudaddan labari ne kirarre na ƙarya. Wannan abin da Allah wanda ya san komai shi ya ba da labari. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ko da wani mai ba da labarin ba zai baka labari kamar haka, saboda wannan Allah ta'ala da ya san abin da ya gudana shi yake ba. Wa ma min ilahin illa Allah, ba wani ubangiji in ba Allah. Saboda ba ya zai yi ya zama don Allah ta'ala ya ɗaukaka mutum, ya ɗaukaka darajar, sai a ce mishi ya zama Allah, ba zai yi ba. Ubangiji fara ɗaya ne rak, shi ne Allah ta'ala. Ba zai yi wani ya zama ubangiji, dalili ne ya ƙididdigu ya zama biyu ko ya ɓangaru ko ya rarrabu, ba zai yi ba. Ba zai a ɗan ɓangaro wani ɓangare nasa ba na Allah, a ce wannan wani ɓangaren Allah ne, gashi na an ɓangaro shi, mustahili ne. Domin duk abin da ka ɓalle wani ɓangare nasa, to ka yi tarkibi shi, ka ce a raɗu ne. To shi Allah kuma mustahili ne zama murakkabi. Allah ba murakkabi ba ne. Tarkibin abu sifa ne na halitta. Duk wani halittar Allah ta'ala ka ga tarkibai ne, wanda abubuwan da muke aikatawa. In ka ga mota ce ga an harhaɗa ne da roba da katako da ƙarfe da mene da mene aka haɗa. Shi ma mutum tarkibin su aka yi, haɗa wannan da jona, wannan jona, har haɗa wannan, har ma in ma ya rasa wani sai a yi mishi ko na katako ko na roba, kamar ya rasa ƙafa a sa masa na katako ko. To kaga murakkabi kenan. Duk abin da za a ɓangare wani ɓangare nasa, to murakkabi ne. To Allah hashahu, mustahili ne ya zama yana da tarkibi. Shi ba daga cikin sifofin Allah akwai rashin jiki da rashin tarkibuwa da rashin rarrabuwa ruwa da ƙididdiguwa. In ka ce Allah Allah kawai shi kenan, ba wani abin da ya kama da shi, laisa kamithlihi shay. Wa'annan abubuwan da muke ambata masu tarkibi suna da amsal kenan. To ba wani abin da ya kama da Allah. Saboda haka mustahili ne ya zama akwai iyayen giji biyu, ko kuma a samu wani ɓangare na ubangiji, mustahili ne. Domin duk lokacin da ka ɓangaro wani ɓangare na ubangiji, to ka ce ubangijin nan murakkabi ne, ko? To duk abin da yake murakkabi ko ba ubangiji ba, halitta ne na ubangiji. Ko min girman sa, kaga wannan sama da ƙasa ba kaga suna da girma ba, amma murakkabai ne, an tarkibin su ne. Saboda haka duk abin da kuma yake da tarkibi to zai na da ƙarshe. Ka lura da duk abin da yake murakkabi yana kawo ƙarshe. Kaga mutum ko mun yi da yadda aka yi aka bashi in ya daɗe saboda tarkibi ne, sai wani ɓangarorin sa daina aiki. Mota in ta daɗe sai ta zau kwararrabe. Duk abin da yake mai tarkibi ne, to ƙasa da sama ta yau ce to a yaushe ne rana da wata za su kwararrabe, za a mutsutsuka su. Haka ma ita kanta ƙasa, har ma su ma yanzu masu scientist sun lura cewa dole kawai ƙasa za ta ƙare, saboda yadda suke hangen wa'ansu abubuwa su zo su suna musu rayuwa ɗin nan lalle ba zai dawo ba. To amma maimakon su gane cewa to su ji tsoron Allah, su ce to mene mafita, wasu suna tunanin to ya za a yi wai ɗan adam ya bar nan duniya ya je wata in wannan tasaro, don sun ga wannan za ta ƙare. To ka gani, saboda haka duk abu murakkabi mai ƙarewa ne. Saboda haka in ga ɓangare na ubangiji, to kana nufin ubangiji zai ƙare. In ya ƙare to ba shi ne ubangiji. Dole a sami ubangiji mara ƙarewa wanda bai da tarkibi. Saboda haka ba zai yiwu ya zama wanda duk ya nemi ya ba wani abu wani matsayi na ubangiji, to ya jayyace ubangiji, shi ɗaya ne ranka, ba abin da ya kama da shi. Wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allah la huwal azizul hakim. Allah shine buwayi gwani. Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. In duk bayan wannan hujjoji da aka kakkafa musu suka ba da baya, don ba ma adatan haka dan adam ba wai idan ya ƙi karɓan gaskiya wai yana nufin kenan ita ba gaskiya ba ce. A'a, a'a, ba da nan ake gane gaskiya ba, ba a wa ya karɓe ta wa ya ƙi karɓanta ake ganewa. Me ya hujja ce? Ta hujjantu, na'am, shikenan. Ko da ba wanda ya karɓe ta, ita ce gaskiya. Ko ba lura ba, ko hujja da yawan mutane, domin mabiya shi ɗan yanzu sun fi yawa, suna yawan gaskiya a duniya. To da in haka ne kaga shi ɗaya na kan gaskiya ke ko Tunda yana da mabiya da yawa, ko ba ka bane? To ba mabi ne ba wai in karɓan su da shi ne mai jiji gaskiya ba. In suka ba da baya, Allah ya san mabarnata. To dama haka ko abin da ya faru kenan bayan duk hujjojin nan duk da haka dai dan adam ya duba balan sana kamar shi wani shugaban su da yake shi saboda matsayin da aka bashi kuma ana kawo dan abin tabawa daga ru. To tun da kaga an baka matsayi kana samun wani abu, to yanzu kuma in ka bar addinin za ka rasa samun wani. Ta ko gaskiya akan bi saboda Allah ne, kuma lalle da hatsari in ka bi gaskiya, tunda akwai gwaji. Na farko wanda in da can kana kan wani abu ne, wa'ancan za su masa barazana, ko ba lura ba. Shi yasa ma wasu kan ga haka ne, sun ga gaskiya ma suna jin tsoron uwar ƙungiya, cewa ga gaskiya sunanta gaskiya, amma kuma uwar ƙungiya za ta yi tsaye aka shiga gaskiya ne. Sai to shi kenan, bar a gaba tare da uwar ƙungiya, ko hukuma ko gwamnati za ta taɓa mutum. Ga gaskiya ce, amma dai kuma dai sarakai dai kuma za a yi rigima ne, za a yi rigima da su ne, sai a ce a bar shi kawai. To shi ke in mutum ya bada baya, Allah ya san ba mu. To insha Allah za mu tsaya nan. Gobe insha Allah a ranar haihuwar Sayyida Zahra alaihi salam. Kuma 'yan shekarun nan mun sha dai yin maulidin Sayyida Zahra, kuma dai mukan yi anan yakan zama har ba mu san yadda za mu yi da yadda mutane suka cika ba. To kuma dai hakanan tarukan namu suke kasancewa a 'yan shekarun nan, sai ya zama na kenan mun rasa yadda za mu yi da mutane, kuma ba za mu ci mutane kan su zo ba, in su zo kuma ba yadda za mu iya da. Da so samu ne da muna da wani muhallin da zai iya ɗauke kowa da kowa, amma dai kuma saboda shi ɗabi'an shi dama shi wannan bikin maulidin da muka saba yi, mukan zo nan ne kafin magariba, sannan kuma a yi sallar magariba da isha, saboda galiba mu akan yi buɗe baki. To na san bara na ba da bayani akan dangane wannan ce to ba batun cin abinci, saboda shekarun baya mun sha wahala akan batun abinci, don sai kawo ya mutsi, a ta hayaniya, a ta argowa aka zo ana rabon abinci. To kuma ga yadda ƙasar mu take, ainihin abubuwa na da wahala, ruwa baya gudana, wuta ba ta gudana, ba wutar lantarki, ba ruwan famfo. Mutane suka zo nan duk wurare su cushe, a rasa inda za a kama ruwa. Duk tole duk ruwa na rijiya ne muke amfani a nan, kuma mutane suka zo dubbai, ba yadda za a yi a samar da ruwa isasshe na rijiya a tara ya wadace su. Komin tara wanda aka yi nan da nan zai kare, ka ga nan da nan wuri ya kazance an fara jin wari, kuma nan da nan wuri ya mutse dai hakan. Kuma aka zo ana rabon abinci mai da a wa'in wurare ne wadda abubuwa suke tafiya kamar yadda ya kamata, to sassauƙan abu ne. Akwai wutar lantarki isasshe, akwai karikitan aiki na lantarki wanda za a iya raba, za a dafa mutane abinci mutum dubbai, sannan kuma a raba musu da irin farantai na roba wanda za a iya zubarwa ko na takarda, da cokulan takarda wanda takarda na roba wanda za a iya zubarwa, da kuma kofuna na takarda wanda an gama ma ana isa a zuba a kwandon shara. To muku nan ba zai yi ba, za a raba ne ko a kwanukan da za a nemi a zo a wanki. Lalle abubuwa suna mana waya ba da wani kura za mu ga cewa kamar za mu muke gani a talabijin, za ku iya ganin wannan a talabijin kuna kallo ana taro a Karbala ko Najaf, za ka ga mutane miliyan, za ka ga an girka tukwane akan hanya ana ta dafa abinci, gas ne ke ba da abin ko lantarki. Kuma in an baka kana iya tafiya ma kana ci ka yarda ainihin cokalin da kwanan duk gaba ɗaya, dama ba na wankewa ba ne. Mu ko wannan abubuwa sai dai mu kalla. Saboda haka mun san akwai mishkila na batun cin abinci, don haka bara muka ce ba za a ci abinci ba, amma bana akwai shirin cewa bayan isha ma za a ɗan ci gaba da program. Saboda haka mai yiwa mu kai har kamar tara, kuma da yawa kuma za su yi azumi. Saboda haka zai zama da wahalan gaske kenan mutum ya zo nan da azumi kuma ya kai 9 zuwa 10 bai ci abinci. Saboda haka ba kun ba za mu iya ba mutane abinci. Saboda haka za mu so mutane haɗin kan mutane in za su zo, su zo da ɗan flas ɗin abincin su, zo da ɗan shayin su da ruwa. Ku ba bara na ɗan buge gwiwa mutane zan zo da tuwo, sai nace in mutum mai waci ne ya zo da tuwo.
To yanzu ya zo da tuwo da miyar. Insha Allah to in ma zai iya ci ya raba ma makwabta, masha Allah, duk ana murna da hakan. Sai ya zama kenan ba batun mutum ya zauna ya tsammaci cewa za a raba mashi abinci ba ne, sai ya zo da abincinsa. Na'am, a nan wurin ma za a ɗan ƙoƙari a ɗan ga ko an ɗan raba shayi da dabino da wayansu abubuwa, amma mun san ba zai iya zagayawa ko ina da ko ina ba. Kuma daidai sai dai a haƙuri da yadda yanayin wurin ya kasance. Ba nan wurin ne dai fi dacewa saboda sallah da muke. Da sai mu je wani fili fafaɗa, amma kuma ba zai yiwu can inda za a je ba ruwa, kamar filin ƙofar doka misali, ba ruwa a wurin, ba wuta, ba makewayi, sannan kuma zai wahala a yi sallah a can, tana yi wa ma'i ruwa sama. Saboda haka dai a nan ɗin ne dai za mu dai haka nan a karɓa da haƙuri haka daidai gwargwado. Amma da so samu ne ma, da in ma mutum dai yana ganin ba zai zo ba, da kuma cewa ko ma dai kar ka zani don abin ya dan zama mana daidai wa daida, amma dai ba za mu so kuma mutum kawai kada ya zo ba. Saboda haka kuma mutum ce to zo din da ko da ke ba daɗi ka ji ba daɗin insha Allah. To da fatan insha Allah dai zai zama na kun yanzu ma na ko yin tafsirin nan ya ka gan shi ballantana kuma ko shi ne kawai muka ce ai yanzu iyaka kenan, ai kaga masha Allah, ballantana kuma a ce kuma so da abin da kan faru da mu waɗanda suke sukan kasa shigowa saboda wuri ya cika, sukan fi wanda suka shigo yawa. Kun ba yadda za mu yi ne kawai dai, sai dai a haƙuri da yadda muke ɗin da haka insha Allah. Haka nan dai za mu yi ɗin a nan ɗin. Da yake kuma akwai in su kamar yadda na ji ana ba da sanarwa, akwai abubuwan da za a yi suna da yawa, za a fara tun wajen 10 a filin ƙofar doka ko, sannan kuma in abubuwa nan kuma za a zo tun da rana tun wajen 2 har bayan 4. Akwai wasu abu su fareti ne, su drama ne, su wasan kwaikwayo irin wa'annan, sannan kuma a yi jawabi, sannan kuma akwai kaddamar da littafi bayan sallan isha, sannan kuma addu'a da ziyara, sannan kuma insha Allah sai gida insha Allah. To insha Allah Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, shirye da mu da shirin da ke ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر بنا وارحمنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم.